بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, da ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana ya yi daidai da daren Juma'a ne da ya daidai da 24 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan ƙasar da kake kallo da saurare, taken sunan shi shine A Daidaita Sahu. A cikin wannan kasusuwa zan yi bayanai ne dangane da wajabci da kuma muhimmanci da kuma bayanin yadda ake daidaita sahu, tattare da haɗari da kuma ainihin irin matsalolin da al'ummar musulmi za su samu kansu a ciki sakamakon sakaci da kuma rashin ɗaukar daidaita sahu da muhimmanci. Ita matsalar daidaita sahu tana ƙarƙashin matsalar sallar jama'a ne. Kasantuwar ita kanta sallah tana da bayanai dangane da siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta a yi ta, da bayanai na baki da kwatance a aikace da kuma fatoyi da aka rinka mishi ya rinka tabbatar da ainihin wato sahabbai akan waɗansu al'amura ko kuma ya musu gyaran waɗansu al'amura ɗin. A ƙarshe, ɗan uwa mai kallo da saurare, ina tunasar ka magana fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wadda sahabi Malik dan Huwairis ya ruwaito kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda ko ga ina yin sallah. Gabana wani daɗaɗɗen littafi ne da aka rubuta shi fiye da shekaru 800 da suka gabata. Wannan littafi shine Umdatul Ahkam al-Kubra, ta'lif al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan malami ya rasu hijira Annabi na da shekara 600 daidai. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi da ke hannuna sabuwar ɗaba'a ce wadda Maktabatul Ma'arif suka buga ta ainihin Malam Sa'ad ɗan Abdurrahman Rashid da ke Riyadh, tahqiqin babban malami Addoktor Samir ibn Amina Zuhairi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Ba tare da dogon bayani ba, ba kuma tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye zuwa babi na shida da ya sanya wa laƙabi ko kuma take da babu sufufi, wato babin daidaita safafe. Ya karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, a inda ya ce: an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama: sawwu sufufakum fa inna taswiyata as-saff min tamam as-salah. Muttafaqun alayh. عن النعمان بن بشير قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه.
ولمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رأى أن قد عقلنا، ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره، فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Bayan da malam ya kawo waɗannan hadisai, wato shi al'imamul Maqdisi, to shi ainihin Samir ya ɗauki lokaci ƙwarai da gaske ya yi sharhin waɗannan hadisai, waɗanda asali su ne dama hadisan da muke so mu karanta, waɗanda in kun fahimta da kyau kaf ɗinsu hadisai ne ƙwaya biyu. To amma ya yi wani dogon sharhi ne wanda ya taƙaito shi daga wani littafi nashi mai suna Sunanun Mahajura. Wannan littafi Samir bai buga shi ba, ba taɓa buga shi bugun inji ba, amma akwai wasu waɗanda sun yi rubuce-rubuce da irin wannan sunan kuma sun buga nasu, amma ba na Professor Samir ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To da yake asali ba makasudin dama karatun littafin ko kuma karance babin ba, asalin makasudin shine tattauna mas'alar da za ta fassara mana menene safu, ya ake haɗa sahu, menene haɗarin rashin haɗa sahu. Sauran hadisan da malam ya kawo sun ba da ƙarfi ne dangane da in sahu ya kasance tsakanin namiji da mace, to namiji zai kasance a baya, matar shi za ta kasance, ai namiji zai kasance a gaba, matar shi za ta kasance a baya, ko kuma wata mace daban. Ko da mahaifiyarka ce za ku yi sallah tare, sai zan kai kana gaba, ita kuma tana ainihin baya. Idan ya kasance za a yi sallah namiji guda biyu, ɗaya zai zama liman, ɗaya zai zama mamu, mace kuma za ta kasance ainihin a bayansu kenan. Sai liman ya kasance daga hannun hagu, mamun shi ya tsaya daga damar shi, sannan ita kuma macen sai ta tsaya a sahun baya. Idan ya kasance masallaci ne da ke tattare da maza da mata, to sahun baya shine ainihin yafi alherin su matan su tsaya. To me ake nufi da sahun baya mafi alheri? Kamar yadda maza suke daidaita sahunsu daga sahun farko, to su kuma mata daga sahun ƙarshe ake neman su su daidaito. Don haka sai a san wannan, a kiyaye wannan. Idan a masallacin kun ware wa mata suna da sahu biyar daga ƙarshe, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, to daga na biyar ɗin ne, daga na biyar ɗin ma daga can ƙarshen shi wance da ta fara zuwa za ta je ta tsaya, sannan wadda ta zo ita kuma sai ta ainihin haɗu da ita, sai ta haɗawa har wannan sahu ya cika. Don haka ta daga ƙarshe za a fara haɗo sahun shine ya fi alkhairi. Shine ma'ana hadisin da ya zo yana bayyana cewa khairu sufufin rijal awwaluha. An fahimta? Mafi alherin sahun maza shine na farko, wa khairu sufufin nisa akhiruha, na mata kuma na ƙarshe shine alheri. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda maza za su haɗe sahunsu ya zama ba su bar wata kafa ba, haka yake akan mata, wajibi ne su haɗe sahunsu. Kamar yadda ake haɗa sahu da manya isu isu manya, haka kuma ake haɗewa tsakanin manya da yara. Haka ake haɗewa tsakanin mai sarauta da talaka, mai sarauta da bafade, mai arziki da mara arziki, mai mulki da mara mulki, ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba. Ana haɗe sahu gam da juna. Balarabe da wanda ba balarabe ba, dai haka ake haɗe sahu. To ƙa'ida ta farko ta wannan haɗa sahu, idan har ana son sahu ya haɗu a bisa yadda shari'a ta shar'anta, shine a yi aiki da hadisin sahabi Abu Humaidin Sa'idi, wanda al'imamu Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito da isnadi sahihi. Yana zaune cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce dukkan ku na fi ku iya sallah ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce me yasa? Baka riga mu musulunta ba, baka fi mu tsawon zama tare da shi ba. Ya ce duk da haka dai na fi ku iya sallah ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai suka ce yi mu gani. Sai ya miƙe, da ya fara sallah tun a tsayuwar farko Sai ya tsai da ƙafafuwan shi, sawun shi ya miƙe su suka fuskanci alƙibla. Ga abin a aikace kamar yadda kake gani haka ɗin. Haɗe sahu yana farawa ne daga wannan ƙa'idar. Ita ce ƙa'idar miƙe sahu ɗin su fuskanci alƙibla. Da haka ƙafafuwanka lallai ne ka tabbatar da cewa ka miƙe su sun fuskanci alƙibla. Jama'a, mun fahimta? Idan ka sa ƙafarka ta dama ta kalli gabas maso kudu, ta hagu ta kalli gabas maso arewa, har abada in wani ya zo ya tsaya kusa da kai, ba za ku yi haɗa sahu daidai ba. Duk abin da za ku yi, duk dabarar da za ku yi, in ya biye maka, shi kuma zai zama gwami a lokacin da kai ka zama gola. An fahimta? Kai za ka zama gola, kai dai haka za ka yi, gola ke. An fahimta, jama'a? To shi kuma in ya biye maka, zai ce sai ya haɗa idon ƙafa da idon ƙafa, to shi kuma zai zama gwami shi. Iyakarta ke. Don haka ku kiyaye. Amma idan ka tsai da ƙafafuwanka, sawunka suka fuskanci alƙibla, shi ma ya tsai da sawun shi suka fuskanci alƙibla, abin da zai biyo baya shine kaɗai ba tare da kun ƙuntaci juna ba, ba tare da kun matsi juna ba, sai ya zama kun haɗe tsakanin sawunku gam. Wannan shine abin da yake daidai. Don haka aikace, malam taso nuna muku yadda abin yake a aikace. Kaga yanzu na haɗe nawa sun zama daidai da alƙibla, shi ma ya haɗe nashi sun zama daidai da alƙibla. To shi kenan, shi kenan kawai, ba tare da kunci ba. Ina tsaye yadda nake, shi ma yana tsaye yadda yake. Amma matuƙar za a ce shi ya kaudata shi, ni ma in kaudatawa haka, a'a, haka haka, to galibi haka mutane suke yi. Ni na kalli gabas maso kudu da ƙafata ta dama, shi kuma tashi ta hagu ta kalli gabas maso arewa, shine sai kan sawu ya haɗu. To wannan ba daidai ba ne. Wannan haɗa sawu da shi da babu duk ɗaya ne, bai da wata fa'ida ko kaɗan. Ko an fahimta? To wannan ba daidai ba ne. Mai littafin Alfiqh al-Mazahib al-Arba sai ya tafka wani kuskure na cewa matuƙar tsakanin sahu zuwa sahu bai ainihin wato wuce wato tsakanin tazarar yatsu 5 ba, to wannan babu komai. Ma'ana yanzu nashi na haka, na haka, to wai ba komai. To don haka jama'a, muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, musamman musulmin Afirka ko musulmin Najeriya ko arewacin Najeriya, waɗanda suka tafi aikin hajji, galibi sai su ga Larabawa suna haɗe sahu, wannan ya aje kafar shi nan. Eh, ba haka ba, haka ai Larabawa suke, haka haka suke, haka haka suke yi, haka suke. Ko cikin masallatai ka shiga, ko a Maka ko a Madina, haka za ka sun. Allahumma illa man rahimallah, daga cikin ɗaliban ilimi 'yan kaɗan da malamai 'yan ƙalilan, 'yan ƙalilan, ƙillatun ƙalilatun jiddan, su ne waɗanda ba haka suke yi ba. Ko a Makka ɗin ko a Madina, sai mutum ya ce, "To kun cika matsa, mun je Makka da Madina ma mun ga cewa kowa yana tsayawa ne, in ka matsar da kafa shi kuma sai matsar da tashi, in ka sake matsa sai sake matsa." Ba daidai ba ne. Don haka abin da yake daidai shine ka tsaye da kafa ka ta fuskanci alƙibla, ya tsaye da kafa shi ta fuskanci alƙibla, shi kenan. To kar kuma ku yi guluwi, kar ku zaƙe, shine ka ga kana cin kafar shi har sai ya zama ka kai ka tako shi haka. To nan kuma guluwi ne, wuce iyaka ne. A'a, ka tsaya lafiyar ka kalau, shi ma ya tsaya lafiyar shi kalau. Kawai za ku zo ne ka jawo taka, ya jawo, da kun jingina shi kenan sun manne kawai. Ba sai wannan ta taki wannan ko wannan ta taki wannan ba. Ku kiyaye wannan. Wani abu na gaba da zai taimaka wa kafaɗu kuma su daidaitu, to shine ƙafafuwan kar su cika matsewa, kar kuma su cika buɗewa, domin haɗuwar safun daidai na da alaƙa kuma da daidaituwar kafaɗu. A lokacin da zai zama ka matse ƙafafuwanka, shi ma ya matse ƙafafuwan shi, to za ku zama kun ainihin tafi a haka ne, domin daga ƙasa kun tsuke, to daga sama ba za ku iya haɗewa ba, saboda ka tsuke ƙafa ka haka, shi kuma ya tsuke. To in aka haɗu sai zama daga nan ƙasa an haɗu, Amma daga sama fa an yi faɗi, an buɗe, ba za a iya haɗewa. An fahimta? To ma jazakallahu khairan. Dan haka ku duba jama'a, a lokacin da ka tashi tsayi da kafafuwanka, ka ji an yi magana fuskanta alƙibla ko? To ka kula, kar kuma ka bubuɗe kafafuwanka. A lokacin da ka buɗe ƙafarka kuma, to ka yi tsayuwa kenan wadda yake daga ƙasa ka yi faɗin da yake daga sama ba ka da shi. To in aka haɗa sahun a ƙasa, to kafaɗu kuma ba za su daidaito a sama ba. Idan kuma aka matse ƙafafuwan, an tsuke a ƙasa, tsukewar da aka tafi sama kuma an yi faɗin da ba za a iya haɗuwa ba. Don haka gwargwadon yadda girmanka, kaurinka, faɗin cinyoyinka yake, sai a ce tsaya haka a tsanaki. Kana tsayawa, wancan ma ya zo ya tsaya, gwargwadon yadda yake, sai ka ga kun haɗe. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? To wannan tsayar da yatsu su fuskanci alƙibla, tsayar da sawu su fuskanci alƙibla, tun daga farkon sallah har cikin sujuda, har wajen tahiya da sauran gaɓoɓin sallah kamar ruku'u da sujuda da sauransu, hadisi ne sahihi kamar yadda ka ji ne ishara a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah daga sahabi Abu Humaidin Sa'idi. Mai riwayar hadisin ya ce da Abu Humaidin Sa'idi ya miƙe, sai ya fara fuskantar da ƙafafuwan shi suka fuskanci alƙibla daidai wa daida, sannan ya kabbarta, ya ci gaba da sallah har ya kai inda ya sallama. Yana yin sallama sai ya ce da su, "Yaya?" Sai suka ce, "Sadakta, kai gaskiya, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli." Suka ce haka yadda kai, haka manzon Allah yake sallah. Da wannan ne sai malamai suka ce yanzu wannan ya kwatanta sallah ne ta annabi, ba ya yi ijtihadi ba ne, ya kwatanta yaya annabi ke sallah. A ƙarƙashin wannan, to wannan hanyar dangane da miƙe sawu, iya abin da aka samo kenan. Ba a samo akasin haka ba. Ba a samo annabi na miƙe ƙafafuwan shi wannan ta kalli gabas maso kudu ko wannan gabas maso arewa, ko kuma ya mai da ƙafafuwan nashi su burma ciki ya zama kamar gwami ba. Don haka ku kiyaye waɗannan abubuwan jama'a. Dangane da mata, mata ma sallar su kamar ta maza take a wajen miƙe sawu su fuskanci alƙibla, da miƙe yatsu su fuskanci alƙibla, da kuma haɗe sawu. Haka kuma sallar su iri ɗaya ce da ta maza, babu bambanci game da abin da ya shafi buɗe ƙafa ba tsukewa ba. Wannan abu da aka koyar a cikin mazhabi da kuma ainihin abubuwan da aka koya musu na al'ada, cewa mata in suka zo sallah su rinka ainihin wato miƙe, wato su rinka haɗe sawunsu, wannan abun ba sunna ba ce jama'a. Bai zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantacce ba. Abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama shine namiji da mace sallar su za su yi irin ta annabi ne a bisa ka'idar da ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Hadisin da aka ruwaito cewa mace in ta tashi sallah ta mammatse jikinta, idan ta zo sujuda ta cure wuri ɗaya saboda ita ba kamar namiji ba ce, hadisi ne da'if, yana nan a cikin Kitabul Marasil na al'imamu Abi Dawud. Na haka hadisi ne da bai inganta ba. Sakamakon wannan dan mai kafa haɗe kafa haka, sai kuma a ce in ta zo sujuda nan ma haka za ta haɗe jikinta. Don haka sai ka ga a ƙarƙashin wannan tarbiyyar da aka koya wa mata, idan mace ta zo tana ainihin sujuda, sai ka ga tana manne jikinta da ƙasa, har wata mata kai ɗagowa daga sujuda farko zuwa ta biyu, sai ka ga tana nane a ƙasa, ba ta iya dawowa ta zo ta zauna. Duk wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ƙa'ida ta daidaita sahu ko fuskantar da yatsu ko sawu alƙibla ƙa'ida ce amma bainar rijali wan nisa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Naka jama'a sai a kiyaye wannan. Waɗannan na ɗaya daga ciki ko kaɗan daga cikin hadisan da malam ya biyo bayan Waɗannan hadisan da muka karanta guda biyu, waɗanda asali makasudi mu waɗannan guda biyun su ne tattaunawar mu akai. Malam ya ce babu sufufi, babin da ke bayani akan daidaita safu, haɗa sahu ya ake yi, mai muhimmancin shi. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara mishi yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sawwu sufufakum. Manzo Allah ya ce ku daidaita safunku. Fa inna taswiyata saffi min tamamis sala, domin daidaita sahu na daga cikin cikar sallah. A nan kalmar daidaita sahu tana ɗaukar ma'anoni da dama. Na farko, sahunku ya tafi a miƙe, kai ya bauɗe. To a nan ko da ka jawo ƙafarka ta haɗu da ta wane daidai, to amma sai aka dubi sahun ya karkace, to an saba wannan hadisin. Lallai ne sahun ya zama a miƙe. Shi yasa ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ainihin waɗansu hadisai za mu ji za su zo su bayyana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya daidaita sahun sahabbai, har yakan sa hannun shi yana shafa tsakanin ƙirjin wannan da ƙirjin wannan don ka a samu bauɗewa, ka a samu alignment, ka wani ya lotse, ka wani ya karkace. Har ta kai yakan yi amfani da ice ko sanda don ya tabbatar da cewa ya miƙar da safafansu, safunsu ya haɗu, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe ma'anar daidaituwar sahu a nan ba haɗa ƙafar da ƙafar ba tukuna, ba a zo kan wannan ba. Yanzu ana magana sahun a kalle shi sai a ga ya taso ya miƙe reras. An fahimci wannan da kyau? Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, fa inna taswiyata saffi min tamamis sala. Daidaita sahu ɗin cikar sallah ce. Kenan sallar da kuka yi ta ba tare da daidaituwar sahu ba, to wannan sallah ta naƙastu da ladanta da darajarta da irin albarkar da ku da kuka haɗu kuka yi ta kuke samu, ta samu ainihin naƙasa, ba ta cika da irin sharuɗan da aka neme ta ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 1208. Muslim ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 620, a yayin da, afwan, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi ta a lamba ta 723, a yayin da Muslim ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 433. Jama'a, kun ji wannan hadisi da ke bayyana muhimmanci na ainihin daidaita sahu. Wannan hadisi da ke bayyana haɗarin rashin daidaituwar sahu, cewa sallah na naƙasuwa. An Nu'man ibn Bashir qala, Nu'man dan Bashir sahabi ne, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallam, la tusawwunna sufufakum, lallai ne ku daidaita sahunku, dole ne ku daidaita sahunku jama'a. Aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya rarraba zukatanku, Allah ya saba zukatanku. Ka kalli wane ne maka murmushi, kai kuma kana hararar shi. Idan ka faki wane zai ɗaga ido ku haɗa ido, sai kai ka kau da kai. Saɓanin zuciya shi ke haifar da saɓanin fuska. Saɓanin fuska fassarar saɓani ne daga zukata. To duk lokacin da ya zama kuna wasa da sahu, kun ɗauka ba dole ba ne, tsanani ne kawai na addini, Larabawa ma ba haka suke ba, a Makka da Madina ma ba haka ake ba, limamin Makka ma ba haka yake ba, limamin Madina ma ba haka yake ba. Waɗannan su ne kalmomin jahilai, waɗannan su ne hujjojinsu. A Larabawa ma an gansu sun zo daga Makka ko daga Madina, kai an ga Larabawa ma sun zo sun yi daura, an ga yadda suke sallah, su ma ba su haɗa sahu. Don haka wannan zafin ra'ayi ne irin naku. To duk lokacin da kuka ɗauki waɗannan suka zame muku hujjoji, to ba za ku ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba. Sakamakon haka sai ku saba. Idan kuka saba, sai Allah ya saba zukatanku, ku ƙi junanku, ku ƙyamaci junanku.
Ba ku saƙon ma junanku fuska, ba ku musu fatan alheri. Wannan hadisi na Nu'manu dan Bashir, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 717. Muslim ya ruwaito wannan hadisi a lamba ta 436. Wali Muslim, Malam Al-Maqdisi ya ce, amma a cikin riwayar Muslim, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusawwi sufufana, manzon Allah ya kasance yana daidaita sahunmu, hatta ka annama yusawwi bihal qidah, ka ce yana daidaita su ne da ainihin kibiya. Wato kibiya idan ka dube ta da kyau, to maharbi baya yadda ta zama ta lankwashe. Za ka ga kibiya tana da saiti saboda yana da alaƙa da inda zai hara a wajen harbin shi, a wajen barar shi. A ƙarƙashin wannan, kibiya tsayayyen abu ne na awo. To sai ce in ka ga yadda yake daidaita sahunmu, kai ka ce kibiya yake sawa yake tsai da sahun, ya tabbatar sahun ya tsayu da kyau. Jama'a, mun fahimta? Za ka ga magina da kafintoci suna amfani da wata mita sasu ta zamani wadda in suka sa ta abu ya karkace, sai ta ce ya karkace. Idan abin ya goce, ya goce. In bai daidai ba, sai ce bai daidai ba. To kwatankwacin wannan misalin ne sahabi Nu'manu dan Bashir yake maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya daidaita sahun sahabbai, ka ce kibiya ce aka sa aka rinka daidaitawa. Hatta ra'a an qad aqalna. Manzon Allah ba zai bar mu ba har sai ya ga mun ɗauki hannu, sai ya ga mun daidaitu, abin da yake so ya gani. To sa'an nan sai ya ainihin juya ya ci gaba da sallah. Sun kharaja yawman, wata rana sai ya fito, faqama, ya miƙe ya daidaita sahunmu. Bayan ya gama daidaita sahunmu ya miƙe kenan zai kabbarta, hatta kada an yukabbira, yana dab da ya ce Allahu akbar, kabbara harama, fara'a rajulan badiyan sadruhu, sai ya ga wani mutum ƙirjin shi ya fito. To wannan gani malamai suka yi wurin magana guda biyu: in ma ya gani kafin ya gama juyawan ne ya ga wannan mutum ainihin ƙirjin shi ya fito. Wannan rauni, wannan fassara malamai sun raunata ta. A'a, yana daga cikin mu'jiza da Allah Maɗaukakin Sarki ke ɓanci Annabi da ita, shine idan al'amari ya zama a sallah ne, to yana ganin duk abin da sahabbai suke yi a baya. To su kuma masu wannan magana sai suka ce, to ta yaya yake gani? Wasu sai suka ce yana da ido ne ƙwaya ɗaya a ƙeya shi, don haka wannan ido ne yake kai mishi rahotannin duk abin da ake a baya a sallah. Sai aka ce, a kun yi kuskure. Idan ma hadisi ne kuka yi hujja da shi akan haka, to matacce ne, don akwai wani hadisi da ke ishara haka, al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi, amma hadisin bai tabbata ba. Sai aka ce manzon Allah idanuwan shi guda biyu ne kamar na kowa, amma a cikin sallah Allah Maɗaukakin Sarki na nuna mishi duk abin da jama'ar shi, wato mamun shi, suke aikatawa a bayan shi, ba tare da ya waiga ba, ba tare da an faɗa mai ba, ba tare da ya ba da hankalin shi wurin ba. Hankalin shi yana gaba, yana ci gaba da limanci, amma Allah Maɗaukakin Sarki yana yaye mishi, yana nuna mishi duk abin da ke faruwa a baya. A ƙarƙashin haka ne an gama ta da ya kama tsaf, abin da ya rage Allahu akbar, sai ya ga wani ƙirjin shi ya fito. Sallallahu alaihi wa sallama. Faqala: ibadallah, manzo Allah ya ce, haba bayin Allah, ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum, ko dai ku daidaita sahunku wallahi, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba zukatanku. To da wannan ne malamai suka ce, to kaga duk inda kaga wata alama ta sarari, to tana wakiltar wata ne a ciki. To kamar yadda yake kuma ta ciki ɗin, ita kuma tana bayyana daga waje. Kaga na daga cikin wannan shine wannan hadisin: idan kuka ƙi junanku daga zuci, to wannan ƙiyayya sai ta kan bayyana a fuska. Ya kake ganin ɗan uwanka musulmi ya ɗaga fuska ya murmushi a fuskarka, kana mai mai da murmushi? Ko kuwa zuciyarka tana tafarfasa, kana gwasale shi, kane mai kallon bagidaje, bai iya dariya ba, bai iya kaza ba, Ba komai ba ne, kiyayya ce ta shiga cikin zukatanku. Wannan ainihin hadisi, bayan da ainihin Maqdis ya kawo shi, bai yi ainihin takhrijin shi a irin yadda ya takhrijin sauran ba, saboda ya gabatar da takhrijin shi tun farko, ya ce wali Muslimin, a cikin riwayar Muslim. Ma'ana wannan ba hadisi ne mai zaman kanshi wanda ya zama daban daga waccan riwaya ba, amma wani lafazi ne na waccan riwayar hadisin. Jama'a, mun fahimci wannan? Na kamalan Samir da ya ce wannan hadisi yana nan a lamba ta 436, haka kuma lamba ta 128. To bayan da ya kawo wannan, sai Malam Samiru ya ce walqidah hiya khashabu siham allati tunhatu wa tubra wahiduha qidah, ma'anahu yubalighu fi taswiyatiha hatta tasira ka'annama yaqumu biha siham. Bayan da ya fassara alqidah, ma'anarta ita ce kibiya, sai ce to ma'anar wannan hadisi, ina ma'anar kamar yana daidaita mu da kibiya? Sai ce wato yana ƙoƙarin daidaita sahun nasu ya zama sun tsaya car kamar yadda kibiya take tsayawa bata karkace ba, li shiddati istiwa'iha, saboda tsananin daidaituwar sahun, wa atidaliha, da kuma yadda sahun ya gyaru. Qalahu an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi shi ya faɗi wannan fassarar a zahiri a cikin littafin shi al-Minhaj, sharhin Sahihu Muslim ibn al-Hajjaj. Wannan fassara ce da kuma share fage da Malam Samir yayi. Sai ya ce qultu wa li ahamiyati iqamati sufufi wa taswiyatiha ahbabtu an udhifa hadhihi al-kalimata huna. Saboda muhimmancin tsayar da sahu da kuma muhimmancin daidaita sahu din, a nan zan so in ɗan yi ƙarin bayanin wannan magana. Wa hiya mukhtasara, waɗannan maganganun duk da zan yi na taƙaito su ne min risalatin li bi unwan Sunanin Mahjura, daga cikin wani littafi nawa ne da na sanya wa suna Sunnonin Annabi Waɗanda Aka Ƙauracewa, sallallahu alaihi wasallam. Fa aqulu ba'da hamdillahi azza wa jal, bayan godiya ga Allah mai buwa da ɗaukaka, sai in ce inna min as-sunanil mahjura, haƙiƙa na daga cikin sunnoni da jama'a suka ƙaurace musu, min kathirin min al-muslimin wa fi kathirin min masajidihim al-yawm, hiya sunnatu taswiyati sufuf. Lallai na daga cikin sunnonin Annabi da aka ƙauracewa, waɗanda da yawancin musulmi suka ƙauracewa a kuma masallatai da yawa a wannan zamanin ko a yau, to ita ce sunna ta daidaita sahu. Fa innaka al-yawm la takadu tajidu masjidan wala imaman yusawwi sufufa kama amara ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama ummatahu. Domin a yau kai ɗin nan mai karatu ko kai mai saurare, da ƙyar ka samu masallaci ko limamin da ke da ba da muhimmancin daidaita sahu kamar yadda manzon Allah ya umarni, wa fa'alahu ma ashabihi ridwanullahi alaihim. Da wahala ka samu masallacin da ake daidaita sahu a aikace irin yadda Annabi ya da shi da sahabban shi, Allah ya ƙara musu yarda, illa nadira minhum, sai dai kaɗan daga cikin masallatai kuma ko kuma kaɗan daga cikin limamai suke yin haka. Wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To duk masallacin da kaga suna tsaye da sahu irin yadda Annabi ya umarni sallallahu alaihi wasallam, duk limamin da kaga yana umarnin jama'a su tsaye da sahu irin yadda Annabi ya umarni, to falala ce wadda Allah ya bashi, kuma dama falala Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Allah ya ba mu falala. Bal aktharul a'immatil yau, malam ya ce kai mafi yawancin limamai ma a yau, idza uqimatis sala, idan aka tada sallah aka yi iqama, taqaddama wa kabbar, sai kawai kaga ya wuce yayi kabbara, wa ka'annahu yusalli munfarida, ka ce shi kadai yake sallah, goga kenan, ba abin da ya shafe shi, yana zuwa ko kallon ku ba zai ba, an gama ta da iqama sallah sai wuce, Allahu akbar, ya bake bake, shi kenan. Wala rubbama intaha min qira'atihi fi ar-rak'ati al-ula wa yahsibu ad-dakhil anna al-imama ma kabbara ba'du. Yace kai ta iya yiwa ma limamin har ya gama karatu Na sallar shi a raka'a farko. Wanda ya shigo zai tsammaci cewa liman ma bai riga ya kabbara ba, saboda mutanen duk suna wawwatse. An fahimta jama'a? Kowa na tsayin da ya so. Yana zuwa kawai sai Allahu akbar, sai ka ji yayi nisa, wallaili ko wal fajr, yayi nisa. In ga zo sai ga mutanen kowa yana tsaye inda ya so, ka ce ma liman bai shigo ba tukuna, ka ce ma ba a fara sallah ba, an fara tuni, har yayi nisa da karatu. Jama'a, kowa na tsaye, yana tsayuwa irin yadda ya so, kuma yana fuskantar yadda ya so. Allah ya kiyaye. Lillazi yarahu min i'wijaji sufufi, saboda irin karkacewar safafe da zaka gani, kaga safafen sun karkace, kaga wani can ya tsaya shi kadai, ba wanda zai ce mishi wane shigo. Kaga wani sai an gama daidaita sahu, in ya ga wane ne sai ya bauɗe, sai ya koma inda ya so, ba wanda zai ce mishi dawo ko kuma wane cike wurin. To saboda irin wannan kantarewar sahu da zaka gani a wani masallacin, sai ka ɗauka cewa liman bai shigo ba. A liman ya shigo tuni, an daɗe da karatu. Wa adami tarasuha, da kuma rashin daidaita sahu ɗin da rashin haɗe sahu ɗin. Kaga wannan rabe, wancan daban, wancan daban, wancan daban, sai ka ɗauka gaba ɗaya ma ba a fara sallah ba, ashe tuni an fara. ومن هؤلاء الأئمة من يكتفي بالنظر إلى المصلين خلفه ولا ينطق بكلمة واحدة. Kai, daga cikin limaman ma akwai wanda kawai in aka daidaita sahu ko sai dai juyo kawai, ya kalle sa kawai shi ke Allahu akbar, ba ruwan shi da su, baya magana, ba ruwan, kawai kallon su zai haka kamar jangwala gwada, kamar kadangare, kawai zai kada kanshi ne dama da hagu, kalma ɗaya ba zai furta ba, kawai sai ci gaba. Wa yadhunnu annahu bidhalika qad qama bima alayhi min wajibi taswiyati as-sufuf alladhi ja'a bihi nusus as-sunnah. Ko kuma limamin da yake yin haka sai ya zaci cewa to ai yayi abin da shari'ar musulunci ta ce yayi. Wa qariban min ha'ula'i al-a'imma akharun wa in kanu yadhunnuna annahum ala sunnah. Akwai wasu limaman kuma waɗanda su ma sun kusanci irin waɗancan wajen sakaci game da daidaita sahu, ko da ike fasatansu wai sunna suke tsayarwa. Yaqtasiruna ala kalimati istawu wa atadilu. Kawai shi wancan gogon in ya zo da ya wuce gaba sai dai waigo haka, waigo haka. To wannan zai dan ce sahu wa atadilu. Duka ba bambanci, har yanzu bai yi abin da aka ce yayi ba, don abu ne wanda yake a faɗa kuma a aikata a aikace. Don haka wancan da ya kalla da ido da wannan da ya faɗa bai tabbatar da abin da ya faɗa ba, dukkaninsu ba su da bambanci. Kawai dan bambancin kenan an ji ya ce sta'u wa tadilu. Ina fata an gane. Malam ya ce wa aqul, ni ko Professor Samir cewa nake, lam yakun kullu zalika min hadi nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ba shi cikin sunnan annabinmu, ba shirya annabi ba ce. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shiriyar alheri ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, dukkan al'amura ka sharri to ya gama karewa akan abubuwan da aka kirkiro. Da na annabi aka kirkiro na abu, to wannan sharri ya gama karewa. Malam ya ce fal wajibu alal imami, abin da yake wajibi ga liman, an yi amuran nasa qabla shuru'i fi salati bi saddil furaj. Tun kafin liman ya kabbarta sallah, to wajibi ne ya tsaya ya umarci mutane da toshe kafafe. Kun ji abu na farko, toshe kafafe, saddul furaj, kafa, duk wata kafa ya sa a toshe ta. Abu na farko kenan. Wa taswiyati sufuf, da kuma daidaita sahu. Ku kiyaye, wato balancing da alignment zai yi wa kafafuwan mutane da jukkunan mutane. Bayan kafafuwan sun haɗu da junansu, to sai kuma a dubi sahun a ga ya tsaya ko kuwa sahun ya sha giɗe. Jama'a, kun fahimci wannan? Don haka mataki na farko ya tabbatar da cewa an toshe kafa. Mataki na biyu ya tabbatar da cewa sahu ya tsayu da kyau, kama kana ya fa'alu nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda annabi yake aikatawa.
Sabata zalika fi ahadith kathira anhu, hadisai da yawa suka tabbatar da haka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza ra'a al-imamu anna sufufa stawat kabbara, har sai liman ya tabbatar da cewa sahu ya daidaitu, ya tsaya kyam, sannan sai kabbara. Fama ja'a fil athar lil Imam Muhammad, wata magana da ta zo a cikin littafin al-athar wallafar al-Imam Muhammad, almajirin Imamu Abu Hanifa, shafi na 13, an Ibrahima, daga Ibrahim Nakha'i, qala, aka ce ya ce: idza qala al-mu'adhdhin hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, fa innahu yanbaghi lil qaumi an yaqumu. Wata fatawa ce, gurguwar fatawa, malam zai ƙarasa rugurguza ta, ta karye gaba ɗaya don ba a da buƙatar ta. Wai aka ce Ibrahimun Nakha'i ya ce ya kamata idan ladan ya ce hayya alal falah, to mutane sai su miƙe. Wato in suna cikin masallaci za a yi sallah, to da sun ji liman ya ce hayya alal falah, to sai su tashi tsaye. Fa yasufu, sai su fara haɗa sahu. Fa idza qala qad qamatis salah, idan suka ji ya ce qad qamatis salah, wato a iqama kenan ake magana, kabbara al-imamu, sai liman ya kabbara. Suna ji an ce hayya ala salati, hayya ala falah, sai su miƙe tsaye. Qad qamati salatu, qad qamati sala. Ladan fa yana ta da iqama, to liman daidai lokacin kawai aji ya ce Allahu akbar. Jama'a, kun ji wannan da kyau? Qala Muhammad, al-imam Muhammad ya ce wa bihi na'khudh, mu dai wannan fatawa ita za mu ɗauka. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, haka magana Abu Hanifa ta faɗi. An fahimta jama'a? Qultu, wannan magana a zahirin kana karanta littafin zaka ji cewa kamar Samir ne yake faɗi ko? Sai ya ce maka a'a, alqa'ilu huwa shaykhuna al-Albani. Ya ce malamin mu Albani shi ya faɗi wannan magana, don yanzu ya ɗauko wannan rushe waccan magana daga Nasiruddin al-Albani ya ɗauko. Da haka Albani ne ya ɗauko magana zai rusa ta, Samir shi ma ya aro daga gare shi. Sai ya ce qultu, Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce wa ala hadha kathirin kathirun min muqalladatil Hanafiyya. Da yake Albani an haife shi cikin su ne, ikon Allah, mafi yawancin malaman hadisi ana haihuwarsu ne cikin masu tsaurin ra'ayi na mazhabi. Imam al-Bukhari haka, min al-mutaqaddimina, wa min mutaakhir al-muhaddithin Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ala al-jami'. An haife shi a tsakiyar masu takalidanci ne da mazhabin Hanafiya gam, waɗanda har ma cewa suke duk mutumin da yake aiki da hadisi to baya cikawa da imani. Mutumin da ya shagaltar da rayuwar shi game da hadisi, sai su inna hadhihi suna'atul mafalis, wannan aikin fallasassu ne fa. Ya za ka ga al-Imam al-Bukhari wasu hadisan in ya ruwaito su ya kulla musu babi. Idan Badruddin al-Aini ya zo zai sharhin sa a cikin Umdatul Qari, sai hankalin shi ya tashi, sai ya fahimci cewa wannan babin Imam al-Bukhari ya kulla shi ne don ya rugurguza wata fatawa ta Hanafiya. Sai ka ji Badruddin al-Aini ya balle da fada ta maganganu. Wani lokacin har ya shagaltu daga yi wa hadisin sharhi, yana yi wa mai riwaya hadisin raddi. Tsarki ya tabbata ga Allah, Hanafawa kenan. Malam yake cewa mafi yawancin masu takalidanci da bin mazhaba Hanafiya to akan haka suke. Idan aka zo aka fara iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, sai su miƙe, sai su fara haɗa sahu. Ana cewa qad qamati salatu, qad qamati salat, sai ka ji liman ya ce Allahu akbar. Wato shi liman ya riga ya sa kai, ya bar ladan da mamu, shi da ya riga ya tafi, sai sun taho. Tun da an ce qad qamati salat, sai ya ce Allahu akbar, yayi gaba. Ladan, in ka gama ka same mu a hanya. Wanda ya ga dama ya biyo liman, wanda ya ga dama ya jira ladan su taho tare.
Yi mana, zai ci gaba shi ladan. Ai shine liman shi yayi gaba. Ladan, ka tsaya ka gama iƙama ka, in ka gama sai ka taho. Wanda ya ga dama ya biyo liman, wanda ya ga dama ya tsaya, ku taho tare. Shi ne fassarar maganar. Wa bi khassa, malam ya ce musamman ma fil bilad al a'jamiyya, a ƙasashen da ba na Laraba ba, ƙasashen Indiya, ƙasashen Pakistan, ƙasashen Bangladesh, ƙasashen Afghanistan. Waɗannan ƙasashen galibi su ne ƙasashen da aka fi bin mazhabin Hanafiya daga cikin ƙasashen waɗanda ba Larabawa ba. Fa inna fi dhalika ida'atun lis-sunnati al-muhammadiyya kama sabaqat al-ishara ila dhalika anifan. Malam ya ce kaga yin haka akwai tozartar da sunna Annabi, kamar yadda bayani ya gabata a ɗazu. Shine sunna Annabi ta nuna cewa liman zai yi aikin daidaita sahu da tabbatar da cewa sahu ya haɗu. To kaga in ya zama tun ba a gama iƙama ba shi liman ya riga ya ɗauki fasfot ɗin shi ya yi gaba, to yanzu wa zai haɗa musu sahu? Babu. An tozartar da wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qaribun minhu iqtisaru ba'd al-a'imma ala qawlihim istawu istawu faqat. Yace to kusa da irin wannan barnar kuma wasu limaman da ke takaituwa akan cewa kawai istawu istawu. Ina fata an gane, wannan barnar dab take da waccan a wajen ainihin yanayin damejinta. Wa hadhihi dhikra, Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wannan tunasarwa ce, wa'azi ne, faɗakarwa ce, ana ƙoƙarin dawo da kai ne akan abin da yake daidai. Wa dhikra tanfa'ul mu'minin, tunasarwa kuma na amfanar da muminai. Malam ya ce a duba littafin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, shafi na 152. Allahu akbar! Bayan da Professor Samir ya gama ɗauko wannan magana daga malamin shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, qultu, sai ya ce: wala yata'atta li ha'ula'i al-a'imma an yaqumu biwajibi taswiyati sufuf illa idha arafu kayfa kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yusawwi sufuf. Waɗannan irin limamai da ke saba wa sunna, ko da sun dawo sun ce za su bi sunna, ba za ta yi ba sai sun koma sun san yaya Annabi yake daidaita wa sahabban shi sahu. Jama'a, kun ji abin da muke kira. Ko ka ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko ka ce Ahlus Sunna, ko ka ce kai salafiya, ko ka ce kai kaza da sauran aiki, sai ka je ka koya. Don haka ku kiyaye, innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. Aje gemu da yanke wando siffa ce ta sunna, amma ba ita ce za ta sa ya zama duk abin da kake kai daidai ne ba, sai in ka je ka koya. Kuma za ka koya ne a hannun waɗanda suka sani, za ka je ka tambaya ne game da waɗanda suka goge. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Baka san hujja ba, baka san karatun littafi ba, baka san ina kaza ba, wallahi ba zai yiwu ba. Shi yasa kuka ga a yau ga mas'ala nan daga cikin mas'ala mafi girma a duniya, ita ce mas'ala aqida, mas'ala imani. Ahlus sunna da dama a yau sai suka ɗauka kawai bi mujarradin su ahlus sunna ne za su shige ta. Yau da yawancinsu suna yin abubuwan da ba daidai ba. Ita ce mas'alar ruqya. Mas'alar ruqya fa hasab ta fi ƙarfin mas'alar magani. Mas'ala ce da ke da take da alaƙa da imaninka, take da alaƙa da gaibu, take da alaƙa da mu'amala da wasu aljanu, take mu'amala da abubuwa na mutunci da ɗabi'un wasu al'ummomi da yawa. Shi yasa za ka ga malamai daga cikin malaman salaf suna karantar da ruƙuya ne a ƙarƙashin kitabun tauhidi ko kuma a ƙarƙashin darussa na imani, ba don kuma ba, domin mas'alar ba wai tana da alaƙa ba kaɗai, a ita kanta mas'alar mas'ala aƙida ce kuma mas'alar imani ce. A ƙarƙashin wannan, a yau akwai su da yawa, saboda kawai yana ganin ahlus sunna ne shi, don haka duk abin da ya zo mishi sai ya yi. Man taɓa sai ce to ai shi ma ahlus sunna ne. Amma dan uwa, ka je an koya maka aƙida ta ahlus sunna wal jama'a? Shin wanda ya koya maka shi ɗin ya iya? Shi ɗin ya santa? Shi ɗin koya yayi ko nazari yayi ko kaset ɗin wani ya ji? Wallahi jama'a, ku sani, kamar yadda Ƙur'ani talaƙin shi ake, hadisi talaƙin shi ake, to fassarori ma da karatu talaƙin su ake, koyan su ake a bakin malamai, ba a kaset ba, ba a littafi ba. Lallai ne dole ne a je a koya.
Shi yasa matsalar nan ta ruƙuya lokacin da ta taso, muka yi ta ƙoƙarin su bari a karantar da mutane yaya shari'a ta ce game da ita. Waɗancan mutanen ƙungiyoyi suka ɗibo hasada. Shikenan, muka yi iyakacin abin da za mu iya, wallahu musta'an. Daga baya sai gashi su daga cikin waɗanda suka yi ta faɗa da abin sun zo sun shigo ma abin, saboda sun ga ashe akwai samun kuɗi a abin, ashe akwai samun suna a abin, ashe akwai mu'amala da kyawawan mata, manya-manyan motoci da zungura-zunguran masu sanatoci za su zo wurinka. Na haka sai suka buɗe wa abin ƙofa. Amma matsala ita ce, waye koya musu? A ina suka iya? Abin da suka yi faɗa da shi ne su natsu ma su jiya suke, sai kuma sai suka dawo a fakaice, sai suka ga kawai za su iya yin wayo, kawai su ma su zama masu ruƙuya. Na haka dayawancinsu mun kama su a gidajen manyan 'yan boko da manyan 'yan siyasa da tsala-tsalan mata, sun saka su a ɗaki su ne musu ruƙuya. Duk waɗannan na daga cikin mahazir, ɓarna da sharrorin da aka ji musu tsoronsu. Na haka a tsaya a san abin a bisa haske na shari'a. Waɗancan kuma da ba su ce kansu Ahlus sunna ba, su kuma da suka ji labarin abin a gidajen rediyoyi da kaset, sai suka koma cikin littattafan 'yan tsubbu waɗanda suna da wajihi, suna da shabahi, suna da kamannuwa da abubuwan, sai suka rinka ɗibowa, sai suka gwamutsa. Yasa akwai aiki jama'a, akwai aiki. Ɗaliban ilimi da malaman Ahlus sunna da kuka yi karatu kuka ilmantu, dole ne ku tashi ku bayyana menene daidai a kowane babi. To haka wannan mas'ala, malam ya ce ka sani da cewa su limamai ko da sun so su daidaita safu irin na sunna, ba za su iya ba har sai sun koyi yaya annabi yake daidaita wa sahabbai. A ƙarƙashin haka malam ya ce wa idza kana al'amru kadhalika fala budda min bayani hadhihi al-kayfiyya. Tunda al'amarin sahu, komai ƙarfin imaninka, komai yadda ka so, komai son ka ga sunna, ba za ka iya ba sai an koya maka. Malam ya ce to dole mu koyar da yaya abin yake. Don za ka ga mutane shekara 30, 25, 20 da suka wuce, sai ga wannan ya jawo yatsa, wannan ya jawo yatsa, sun haɗa. Wannan shi aka ɗauka daidaita sahu, saboda ba a yin haka da, kowa yana tsayan da ya so ne. To za ka zo aka ce a daidaita sahu, sai mutane suke jona kan yatsa, ƙaramin yatsa da kan ƙaramin yatsa. Da tafiya ta yi tafiya, in aka zo aka ce musu ba daidai ba, aka ce a daidaita sahu, sai ga wani ya muskuta duwawun shi. A daidaita sahu, sai ƙara muskuta, har yanzu yatsan yana kala da yatsan wancan, har yanzu bai komi ba, yana sukutun ne kawai shi da ɗan uwan zaman shi. Jama'a, kun fahimci wannan? Fa kaifa kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yusawwi sufuf? To yaya annabi ke daidaita safu? Aljawabu, amsa: laqad kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'na inayatan tamma bi taswiyati sufufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana ba da kula, matuƙar kula game da daidaita sahu. Wa yahuffu alaiha, kuma manzon Allah yana kwadaitarwa game da daidaita sahu. Wa ya'muru biha, kuma manzon Allah na umarni da daidaita sahu. Wa li'azimi inayatihi bidhalika ja'atna sunnatuhu alqawliyya wal fi'liyya wal amaliyya. Saboda girman kula da manzon Allah yake bayarwa game da daidaita sahu, muka ga sunnar annabi ta zo wadda ta yi bayani da baki game da muhimmancin daidaita sahu da kuma ya ake daidaitawa. Sunna annabi ta zo a aikace tana bayyana yaya ake daidaita sahu. Famina sunanil qawliya, ga bayanin yadda annabi yake bayani a baki da fatar bakin shi, da irin yadda ya wa'azi, da yadda ya karantar, da yadda ya sharhi game da yaya ake daidaita sahu. Awwalan, na farko, hadithu Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yarda, ya ce: uqimatis sala, an tsaida sallah. Fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi wajhihi, sai manzon Allah ya fuskanto mu da fuskar shi. Ma'ana yanzu ka ji an gama ta da iqamar sallah, sai manzon Allah ya juyo ya kalli sahabbai, ya fuskance su da fuskar shi. Yanzu.
Yanzu kenan kaga magana cewa wai in aka tada iƙama a yi marmaza a yi sallah, a yi kabbara don kada iƙamar ta huce. A ina aka samu wannan karatun? Iƙamar nan ba wani kamu ba ne mai ɗumi, balle ya ce a yi marmaza a baiwa yaron nan kada ya ƙisha in ya huce. Imamu Maliku a cikin Muwaɓɓa ya ce iƙama za a iya tada ita ma wasu suna zaune, mamu suna zaune, a gama tada iƙama tsaf. In ya so an gama tawa, sannan sai a miƙe a daidaita sahu. To faɗin da mai Izziya da wasu malamai suka faɗi maganganu makamantan haka na daga abin da suka taimaka wajen kurakurai a ƙasar nan, cewa in aka tada iƙama, idan ta daɗe ba a yi sallar ba, to ta huce. Ina aka samu wannan? Wannan ba shi a cikin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, mun fahimci wannan? A cikin abin da aka samu a karatun manzon Allah, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama aka gama daidaita sahu kaf, aka tada iqama, har annabi ya ɗaga zai kabbarta, sai tuna yana da janaba, sai ce makanakum, hold it there. Ya ce ku tsaya nan, ku tsaya yadda kuke. An gama ta da iqama, an gama daidaita sahu, abin da ya rage Allahu akbar, sai tuna yana da janaba, sai ce ku tsaya inda kuke. Sai shiga wankan janaba, ya fito, yana fitowa sai kabbarta, ba ta huce ba, ba ta huce ba. Na kai ma ba za ta huce ba, ba malike, ka yi haƙuri ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi a cikin wannan hadisi sahabi Anas yake cewa bayan an kama ta da iqama, annabi ya juyo ya fuskance mu da fuskar shi. Faƙala, ya ce aqimu sufufakum, jama'a ku tsai da sahunku, wa tarasu, sannan ku daidaitu.
Ku duba jama'a, akwai bambanci tsakanin iqamatu sufuf da kuma rassu sufuf. Iqamatu sufuf shine sahu ya miƙe, bai yi ben ba, wato an dubi sahun shi ishi bai lankwashe ba, ya miƙe. To sannan ras kuma fa ya zama ku tsakanin wane da wane ba a samu bauɗewa ba, sahun ya miƙe kuma kun miƙe. Akwai yanayin da zai zama sahu ya miƙe amma wani ya kauce, amma sahun a miƙe yake, amma wani a kauce yake. To an samu taswiyatu sufufi kenan, ba a samu rasu sufufi ba. To dole sai an haɗa abubuwan guda biyu. Sannan na uku, saddul furaj, kafa da ke tsakanin wane da wane tun daga sama har ƙasa a doɗe ta. Tsakanin wuyana da wuyanka ka a samu alignment, kada wuyan wane ya haka, wane nashi ya haka, a'a, bai yi ba. Wuya ya tafi, a dubi wuya, a duba gaba da baya, wuya ya tsayu. Duk wannan yana daga ma'anar rasu sufuf. An fahimta jama'a? Ana sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aqimu sufufakum wa tarasu fa inni arakum min wara'i dhahri. Manzon Allah ya ce ta bayana ina ganin ku, ina ganin ku ta bayana, ba wai waiwaye ba, ba ido ne da shi ɗaya ke ba. Waɗannan maganganun Ibn Hajar ya kawo cikin sharhin Fathul Bari, ya ce ba daidai ba ne. Abin da yake daidai, mu'ujiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan mu'ujiza ta taƙaitu da cikin sallah ne. Ka karanta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, mujalladi na farko. Idan ba sallah ake ba, to manzon Allah baya ganin me ake a bayan shi, amma in ana cikin sallah yana gani. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 719. Wa ma'ana tarasu ay talasaqu bighairi khalal. Ma'anar tarasu shine kuma ni da junanku ba tare da an samu wata karkacewa ba, ba tare da an samu wata kafa ba. Wa aqimu ay sawu, kama fi riwayatin ukhra lil Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin rassu sufufakum wa qaribu bainaha. Manzon Allah ya ce ku daidaita sahunku, ku tsaida sahunku, sannan kuma ku kusantar da sahunku. Jikinka ya kusanci na wane, wane kusanci na wane, haka kuma ni da juna. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin lamba ta 667 bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce.
Kun ji hadisi na farko daga cikin jeren giya hadisan da malam ke kawo mana, waɗanda da bayani Annabi ya koyar da yadda ake tsaye da sahu. Thaniyan, na biyu, hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce aqimu sufufakum, ku tsaye da sahunku jama'a, wa hazu bainal manakibi, ku daidaita kafadunku, kafaɗar wane kar ta bauɗe da ta wane, a samu muhaza, ya zama a samu true adjacency, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, a'a, wannan ta yi gaba, wannan ta yi baya, a'a, wannan ta karkata, a'a, a samu wannan ta haɗu da wannan, kafaɗa kowa ta daidaitu da ta ɗan uwan shi. Wannan addinin Musulunci ne kawai yake da wannan, jama'a. Ko sojoji ba su da irin wannan haɗa sahu, ko 'yan sanda, balle 'yan scout. Ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wasuddul khalal, ku toshe kafafe, duk wata kafa ku toshe ta. Sahihun, wannan hadisi sahihi ne, rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a lamba ta 666. ثالثا، حديث na uku, حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقيموا صفوفكم ثلاثا. A cikin wannan hadisin na Nu'manu dan Bashir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata ran so uku ya ce aqimu sufufakum, jama'a ku tsaye da sahunku, aqimu sufufakum, ku tsaye da sahunku jama'a, aqimu sufufakum, jama'a ku tsaye da sahunku. Wallahi, na rantse da Allah, la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum. Wallahi jama'a ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba zukatanku. Kaga fasara hadisin da ta zo a can, Allah ya saba fusakunku, fuskokinku, nan kuma Allah ya saba zukatanku. Duk Nu'man shi ya rawaito hadisan. Sabanin zuciya sabanin fuska ne, sabanin fuska sabanin zuciya ne. An fahimta? Sahihun, wannan hadisi ma ingantacce ne, rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a lamba ta 662. Professor Samir ya ce fa hadhihi ba'd al-ahadith allati fiha amru rasul amru nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi taswiyati sufuf. Waɗannan wasu daga cikin hadisai ne da Annabi ya umarni da daidaita sahu. Wallati yajibu ala al-muslimina kaffa, waɗanda waɗannan hadisai wajibi ne ga dukkan musulmi gaba ɗaya, a immatin wa ma'amumin al'amalu biha, limamai da mamu wajibi ne kaf su aiki da waɗannan hadisai. La hajruha kama huwa hadithul yau, ba wai su ƙaurace hadisan ba kamar yadda a yau gashi ya faru, limaman sun ƙaurace, mamun sun ƙaurace. Wallahu musta'an, Allah ya taimake mu. Jama'a musulmi, kun ji hadisan Annabi waɗanda Annabi ya wa'azi, ya yi jawabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi sharhi, ya tsawatar game da haɗarin rashin daidaita sahu, ya zaburar, ya nuna muhimmancin daidaita sahu. Wa amma sunnatuhu al-amaliyya sallallahu alaihi wa alihi sallama fa kathiratun aidan. Faqad kana sallallahu alaihi wa alihi sallama idza uqimat as-salah aqbala ala al-muslimina ya'muruhum bi taswiyati as-sufuf. Laysa hadha faqat, بل كان يقوم بنفسه صلى الله عليه وآله وسلم بتسوية الصفوف، فيأمر هذا بالتقدم ويأمر ذاك بالتأخر، وهكذا حتى تستوي الصفوف، فإذا استوت كبر للصلاة صلى الله عليه وسلم. ما لا يتي دنگني da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta aiki, fa kathiratun aida, sunna Annabi wadda ta zo a aikace tana da yawa, domin Allah ne ya saukarwa da Annabi Alkur'ani, sai ya ba shi aikin da bai baiwa kowa ba a cikin musulmi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alkur'ani don ka bayyana wa mutane abin da muka saukar maka. Babu wanda ya san ma'anonin Alkur'ani irin sanin da Annabi wa ainihin Alkur'ani. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Allah ya alkawarin karantar da Annabi karatu yadda ba zai manta ba sai abin da Allah ya so.
Sannan annabi yana gaggawa ya riƙe, yana gaggawa ya ɗauka, yana gaggawa ya fahimta. Me Allah ya ce mishi? La ta'jal, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Daina gaggawa, malamin kana biyawa kana yi, a natsu ka saurari karatu. Allah ya maka alƙawari, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, za mu tara maka shi a zuciyarka, sannan mu karantar da kai shi. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, idan muka karance maka to biyo karatun. As-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, kamar yadda Bukhari ya rawaito a cikin kitabu Badi'il Wahyi, ta ce shikenan, daga lokacin sai annabi ya ja bakin shi shiru, sai malamin shi ya gama karancewa tsaf, sai ya biyo karatu, sai kuma ya ji Allah ya sauƙaƙe mishi. Walaqad yassarna alqur'ana lizikri. Na daga cikin dokokin da suka zo cikin Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa annabi ya bayyana mutane ita ce sallah. Da haka annabi ya tsayu da wannan aiki, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya hau kan mimbari ya nuna musu a aikace. Bayan da ya koya musu sallar a aikace sai gani akan mimbari, in ya tashi zai sallar sai ya ɗare matakalar farko ta mimbarin, kuma ya kabbarta, ya karatu Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u. Idan ya zo zai yi sujuda, sallallahu alaihi wa sallama, sai sauka da baya da baya, sai ya yi sujuda a ƙasan mimbarin. Idan ya idar da sallah sai ce, na yi sallah a kan mimbari ne don kusan sallata, ku gaya nake yi. Shine hikima hawa sama. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin wata riwaya ya ce, wa ta'allamu salatahu, don ku sanya ake sallah in ta kama akan mimbari. Za a yi tsaiwa, za a yi Fatiha, za a yi sura, za a yi ruku'u, za a ɗago daga ruku'u, amma ba za a yi sujuda akan mimbarin ba, sai a sakko da baya da baya, a yi sujudar a ƙasa, sannan a sake ɗarewa kan mimbarin, a sake yin haka, kuma sallah ta yi, ba ta ɓaci ba, ba ƙabli ba ba'adi. Ka yi haƙuri, manzon Allah ya yi haka, hakan ne ma daidai, sabanin haka akwai matsala. Jama'a, kun fahimci wannan? Wannan don ka tabbatar da annabi bai sassauci ko kaɗan ba, balle sakaci game da aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar da saƙon Allah, in baka isar ba to baka yi wa Allah aikin shi ba. Kar ka ji tsoron mutane, Allah zai tsare ka. Haka manzon Allah sai da ya bayyana komai da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Na haka dab da rasuwar shi da ya huɗu ba shahararriya a wurin aikin hajji, in ya ce musu, ala hal ballaght, jama'a na isar da saƙo? Sai su ce na'am. Sai manzon Allah sai ya ɗaga yatsan shi sama ya ce, Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Kada ranar alkiyama su zo su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, wallahi mu ba wani mai wa'azi, ba mu taba jin labarin kowa ba. Allah yana da gaskiya, yana da hujja da yasa annabin shi haka, saboda ranar alkiyama za a samu mutanen annabi Nuhu za su yi mishi haka. Nuhu ya isa muku da saƙo? Su ce a ai mu ba Nuhu ba ma, mu mun taɓa jin labarin wani ma na wa'azi ba gaba ɗaya. Eh, to in ya zama al'umma za su iya wannan ƙememe, ƙaryata annabin Allah a gaban Allah a ranar alkiyama. Na haka Allahumma fashhad, manzon Allah ya isar bai rage ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To ayyukan da annabi ya nuna a aikace a sallah wannan na da yawa. Faqad kana sallallahu alaihi wa sallama idza uqimat as-salah aqbala ala al-muslimina ya'muruhum bi taswiti sufufi. Manzo Allah ya kasance idan aka tada iqamar sallah sai fuskanto musulmi yana umarnin su da daidaita sahu. Laysa hadha faqat, ba umarnin kadai ba, ba wai cewa daidaita sahu ba, bal kana yaqumu bi nafsihi bi taswiti sufuf, shi da kanshi da hannun shi mai albarka yake lankwasa su, ya tura wani nan yayi nan, yana daidaita musu sahu. Fa ya'muru hadha bit taqaddum, wana eh matso gaba, wa ya'muru hadha bit ta'akhkhur, wana eh dan yi baya kadan. Wa haka ba haka annabi yake hatta tastawa sufufu, har sahu ya daidaitu. Fa idza stawat Idan sahu ya daidaitu, kabbara lis-sala, sannan sai ta da kabbara, Allahu akbar. Kenan kaga waɗannan darussan suna nuna mana iqama ake fara yi kafin me? Kafin sahu. To a nan galibi ƙasashen mu sai ga sai an gama daidaita sahu tsaf za a ce, "To ladan, bismillah." A iqama ba a fara yi, sannan sai a zuwa daidaita sahu. Wa hadha min al-hadi alladhi tarakahu al-a'immatu fi asrina hadha. Professor Samir ya ce wannan na daga cikin shari'a annabi wadda limamai suka yi watsi da ita a wannan zamanin namu. Bal wa qabla asrina hadha. Malam ya ce kai, ba ma wannan zamanin namu ba, kafin ma wannan zamanin. Ya duk ba haihuwar mu aka yi, kowa aka tashi sallah yana tsaya da ya so ba. In kai mai zuwa masallacin ƙofar gidan sarkin garinku ne ma, je kaka gani, sahun farko na sarki ne, shi kadai yake tsayawa, ga liman can, shi kuma gashi nan kamar bukka ya taru. Ina fata an gane, shi kadai yake tsayawa. Ragas kenan. Kaga shi bai da sallah, su ma ba su da sallah. Shi kenan, shi bai da sallah, su ba su da sallah. Su da suka tsaya bayan shi ba su da sallah, shi ba da ya tsaya can shi kadai bai da sallah. Malam yake cewa bal wa qabla asrina hadha hatta alafa an-nasu ma hum alaihi. Kafin wannan zamanin namu ma mutane ba su haɗa sahu, har mutane suka saba. Bihaythu law qama ahadu al-a'imma بهذا الفعل الآن ولربما قال الناس غيرت السنة. Mutane sai suka saba jama'a, rashin haɗa sahun ko shine sunna, rashin haɗawar shine sunna. To in ka zo ka ce a haɗa, to sai a zarge ka kai ka canza sunna, domin ga abin da aka haifi mutane akai akai suke. To kana cewa haɗa, sai a ce to ka sauya sunna. Malam yake cewa wa sanasuqu huna ba'd ma jaa fi dhalika min hadi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace to a nan za mu kwararo kaɗan daga shirya annabi a aikace dangane da ya ake haɗa sahu ɗin a aikace. Awalan, na farko, an Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, Bara'u dan Azib, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yatakhallalu saf min nahiyatin ila nahiya. Manzon Allah yana shiga tsakanin sahu sahu, daga wannan ɓangaren zuwa wancan ɓangaren, daga dama ya kaɗa ya hagu, ya shiga na baya, ya shiga na gaba. Yamsahu sudurana, yana shafa kirazanmu, yana tabbatar da ƙirjin wane bai bauɗe ba, wane eh gaba, a dafa wane eh baya, wa manakibana, da kuma ainihin kafaɗinmu, ana daidaita kafaɗinmu. Wa yaqulu, yana cewa la takhtalifu, jama'a kar ku saba a sahu, fa takhtalifa qulubukum, in kuka saba a sahu sai zukatanku su saba. Sahihun, wannan hadisi ingantacce ne. Rawahu Abu Dawuda, al-Imamu Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisi a cikin lamba ta 664. ثانيا، حديث نبي، عن النعمان بن بشير قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح. وقد تقدم عن النووي تفسير القداح. Wannan hadisin mun karanta shi, fassarar me ake nufi da kibiya ma ta gabata daga Nawawi. ثالثا، na uku, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana shafa kafaɗin mu a sallah, wa yaqulu istawu, yana cewa ku daidaitu, wala takhtalifu, kar ku saba. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 432 da kuma lamba ta 122. Ma'anahu ay yusawwi manakibana fi sufufi salawatu, a sahun sallah manzon Allah yana daidaita sahun. Jama'a musulmi, kun ji waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba waɗansu hadisai ba ne waɗanda ba ku sani ba, su ne hadisan nan da kuke karanta a Bulugul Maram, su ne hadisan nan da kuke karantawa a cikin littafin Riyadus Salihin. Amma me muke jan hankalinku a yau shine a aikata su kamar yadda annabi ya fassara su, a aikatar da su kamar yadda sahabbai suka aikatar da su.
To wannan shine abin da muke kiran jama'a akai, kamar yadda zaka zo ka ji Professor Samir zai magana akai. Aiki da Alkur'ani da hadisi kadai bai isar maka ba, sai ka hada da fassaro Qur'ani da hadisin daga magabata. Shine kawai zai kuɓutar da kai daga bata. In ba haka ba jama'a, yau a Misra ne ko a ƙasar Siriya za ka samu gangariyan 'yan iskar Balarabiya ta sanya jambaki da hoda da gazal, ta ƙona gashin kanta, ta baza shi, ta samu rigarta a kwanga ta sa, ana ganin hammatarta a waje, ko ina nata a ɗame, tana tafiya kamar ƙadangaren da ya tashi daga zazzaɓi. Idan shiga mota ya haɗa ka da ita, ta ga kana kaucewa, sai ka ji ta gyara larabcinta daga wancan galgaliya ta koma ta ne maka fusaha. Ba dai kai ustazu ba ne? Ta ce, don me? Ala ma za tabta'idu anni ya Ustaz? Kaif? بعد أن قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله جميل يحب الجمال، هذه سنة. Ustaz, kake kyamata kana baya baya? Aiki nake da sunna fa, ni Ahlus sunna ce. Hadisi ne ya ce Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau. Wannan adon da ne sunna ce. Yanzu ka ji kai kana neman ka dankara mata ayoyi ne. A ita ta wuce ayoyin ma, har ta kawo kan hadisai ne. Ita Ahlus sunna ce ma, da hadisi take aiki. Amma matsalar ita ce, wannan shigar da ta yi ta kafa hujja da hadisi. To in dai kafa hujja da hadisi ko aiki da hadisi ko aya ka fassara shi da fassararka shine Ahlus sunna, to ka ji wannan karuwa Ahlus sunna ce, kuma da hadisi take aiki. Amma matsalar, ko an samu daga magabata ko mai gidan magabata ya fassara wannan hadisi inna Allah jamilun yuhibbul jamala da irin wannan? Bai fassara ba. Hasali sai muka samu al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito da isnadi sahihi daga as-Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda. Dan uwanta Abdurrahman yana da ya, budurwar ya ce ta cika, sai ta shigo ɗakin Aisha ran nan da gyale, ta lulluɓa jikinta kirif. Sai Aisha ta fusge gyalen, sai ta kyakketa shi, sai ta watsar da shi. Ta ce da ita, baki san Suratul Nuri ta sauka ba? Allah ya ce mata su yi lulluɓi. A'a, to ai lullubin ta Aisha yi, amma a'a, ba irin wannan Allah ya ce ba. Amma kaga a cikin Alkur'ani Allah ya ce a yi lulluɓi, kuma wannan yarinyar mai ta yi lulluɓi. To amma sahabbai sun ce ba fasarar lullubin kenan ba. Don haka kasantuwar ba shine wanda Allah ya ce ba, ya ba Aisha ikon hatta fisge ta yayyaga ta zubar, sai ta ɗauko mai kauri sai ta bata, sai ta ce, kin ga wanda Allah ya ce nan. Na haka duk wanda bai fassara Alƙur'ani da fassarar da Annabi ba ya ɓata. Wanda duk bai fassara sunna da fassarar da sahabbai suka yi ba ya ɓata. Ka naɗa kanka kai kai ne za ka ja aya sai ka fassara ta. Don haka ku kiyaye, kamar yadda wannan malami zai zo ya fito ƙarara ya faɗi, mu ba muna kiran mutane ba ne ku zo ku yi aiki da Alkur'ani da hadisi kaɗai. A'a, muna cewa mutane ku zo ku yi aiki da Alkur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To fassarar malaman farkon nan ita ce ta bambance. Yanzu ka dubi malaman ƙarshe, kowanne tashi sai ga ya aske gemu, sai bashi gashi nan kamar wata zai fito daren farko dan ɗiris. Na ga taɓa sai ya ce ai gemu ne, Annabi ya ce aje gemu. Eh, amma yaya sahabbai suka ruwaito? Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah sun ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wafirul lahi, gemu ku bashi ya sakata ya wala. Don haka suke barin gemu ya sakata dam. Amma magana ka je a sassabe,
Ka je a mai maka da shi gashi nan kut gemun azzalumai, to gwamma ka wuce ka haɗa gaba ɗaya. Gemun azzalumai shine haka ɗan kut da gan shi, to miyagu kenan. Ka bar gemu ya sakata ya wala, gemun musulmi kenan na Ahlus sunna. Ko kun fahimta jama'a? To kun ga ina za ka ga fassarar waɗannan ayoyin da hadisan? Sai ka bi aikin annabi, sai ka bi fassarar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka bi fassarar sahabbai. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimun walaulahum kadat tamidu bi ahliha. Waɗannan su ne ɗaliban manzon Allah, the first graduate from the first Islamic environment, from the first Islamic university, from the first Islamic academy. Makarantar farko, malamin farko, a tsangayar farko ta ilimi. Don haka abin da suka aikata shi kaɗai ne daidai. Ku kiyaye wannan jama'a. Don haka ku tsare wannan magana da kyau. Malam sai yake cewa qultu, ni ko Professor Samir sai na cewa ala hadhihi sunnati al-amaliyya sara salafu salih. Kun ji wannan sunna na annabi a aikace, wannan sunna ta annabi a aikace ko? To magabatan na mutanen kirki, salaf, yan ƙwarai, ɗiyan albarka, ridwanullahi alaihim, Allah ya ƙara musu yarda, akan haka kaf suka tafi, kama ja'atil atharu sahihatu anhum bidhalika, kamar yadda ingantattun fatoyi da ayyuka suka zo daga gare su. Jama'a, an fahimta? Da haka in kana karanta Alqur'ani kane kana dubo fassarori daga annabi a inda suka zo ingantattu, to ka rinka kuma kana karanta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, ka rinka samun ingantaccen fatoyi na sahabbai kana karanta, zai taimake ka wajen ka haskaku. Don haka idan Qur'ani ne, ka rinka samun tafsirin Ibn Jarir na Tabari, tafsirin Abdurrahman ibn Abi Hatim, sai tafsirin Ibn Kathirin da makamantan tafsirai ire-iren waɗannan, kama Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na babban malami Al'allamatu Shanqiti, Allamatu Salafi, tafsirul Allamatu Alqasimi, Jamaluddin Alqasimi, Mahasin Ta'wil, Mahasin Tanzil. Ire-iren waɗannan tafsiran za ka rinka ganin ayoyin in ka ana kawo maka maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafsirin Bagawi, duk waɗannan suna daga cikin tafsiran da za ka rinka ganin yaya annabi ya fassara aya. To sa'an nan ka ɗauki Muwaɓɓa ta Imam Malik, ka ɗauki Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, musamman na al-Imam Abdurrazzaq, musamman na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba, al-Athar na al-Imam Ibn al-Jarir al-Tabari da makamantan waɗannan littattafan, su kuma suna ba da muhimmancin ruwaito maka yaya sahabbai suka yi, yaya suka aikata. To waɗannan na daga cikin hanyoyi kaɗan waɗanda malamai suka bayyana suna taimaka maka ka fahimci aikin da annabi ya a bisa wajihin da yake. An fahimta jama'a? In ba haka ba, lokacin da aka fara da'awar sunna shekaru 30 ko makamantan haka da suka wuce, waɗannan hadisan su ne aka ɗauko da aka karanta wa mutane, sai suka daina tsayawa nesa, sai suka dawo suna tsayawa kusa, amma suna haɗa kan yatsa ne. Bana iya tuna, bana iya manta 1984 ko 1986, 84, babban malami Abubakar Gumi ya zo masallacin gidan Haruna Danja. Ana cikin tufkawa akan haka, wani malami ya karanto hadisan, ya musu kyakkyawar fahimta a cikin Riyadu Salihina, ya nuna yadda ake aikace, ana ta gunaguni a garin nan cewa to ya kuma ake so? Da an ce ba haka ake ba, an zo yanzu ana haɗa, kuma an zo an ce ba haka ba, to wanne ake so ai? Sai kuma abin da yake daidai. Sai malam ya kamo hannun malamin ya ce zo. Suka hau kan mimbari, sai ce to kaga yadda ake yi. Sai kuma aka yi takabbara, sai aka ga abin da ya karanta shine Abubakar Gumi ya zo ya karantar. To sannan kuma shikenan abin ya ɗan lafa.
Amma aikacen galibi mutane sun doge sun ci gaba da wannan. Jama'a musulmi, kun fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Bayan da malam ya gama kawo mana maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sahu, malam yanzu zai fara kawo mana yadda ayyukan sahabbai yake game da ainihin daidaita sahu din. An fahimci wannan da kyau, jama'a? Sai dai kuma ga wanka yi wanka, ga ruwa ya ƙare wa ɗan kaba. Lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala, don haka wannan shine ƙasar na farko. Za mu yi amfani da ainihin gobe insha Allah mu ƙarasa wannan kaset, sai ya zama waɗannan kasusuwa sun zama na ɗaya da na biyu, kuma takensu shine a daidaita sahu. Ita kalma a daidaita sahu ɗin daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da kaji mun karanta muka ciro ta. Amma a wannan zamanin sai aka ɗauki kalma a siyasance kuma aka yi mata fassara ta 'yan damfara. To a daidaita sahu na gaskiya ka ji shi daga bakin fiyayyen halitta. Na haka waɗannan kasusuwa takensu kenan kuma sunansu kenan, a daidaita sahu na ɗaya da na biyu, na bidiyonsu da na odiyonsu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara, ga tambayoyi da aka gabatar, za mu yi ƙoƙarin shigar da su na rubuce tukuna insha Allah ta'ala. Wannan yana tambaya daga ina ne ake fara haɗa sahu? Ana fara haɗa sahu ne daga dama. Idan ya kasance jama'ar da suka zo masallaci ba su da yawa, za su tsaya a tsakiyar masallaci ne, liman kuma ya wuce inda zai limanci, sai ya zama kenan suna wato bayan shi, shi kuma liman yana gaba amma daga tsakiya. To a wannan lokaci idan wani ya zo, sai ya dubi wane ne mutum na ƙarshe daga ɓangaren daman liman, sai je ya tsaya nan. In wani ya sake zuwa shi ma haka, in wani ya sake zuwa shi ma haka, har sai ya zama an cike dama, amma ba daga bango ba kenan. Misali a ce mutane uku ne rak, liman yana tsakiya. Idan mutum na huɗu ya zo, to ba bango zai koma ba, a'a, dama da liman ɗin, amma daga jikin wannan mutum na ƙarshe. Haka na biyar, haka na shida, har su cike wannan ainihin sahu ta dama. Sannan sai kuma a zo hagu da liman sai a cike. To kun ji yadda za a mu'amalanci wannan sahu na farko wanda ga yadda ya samu kanshi a ciki. Amma in tun farko jama'a sun kasance daga inda liman yake za su iya cika ɓangaren dama, to sai su cika ɓangaren dama, sai zama giɓi yana ɓangaren hagu kenan. To duk wanda ya zo sai ya ci gaba da cike ɓangaren hagu. To kun ji yadda za a mu'amalanci sahun farko. Shi kuwa sahu na biyu magana ƙwaya ɗaya ce a kan shi, ita ce wanda duk ya zo sai ya koma can dama da liman, dama da masallaci, shi kaɗai ya je ya tsaya. Ko da za a ƙarƙare sallar shi kaɗai yana nan, haka ɗin daidai ne, saboda ba shi ne ya ƙaddara wa kanshi haka ba, yanayin da ya samu kanshi ne ya tsaye da shi a haka. Hadisin da Annabi yake cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kaɗai, yana magana ga inda zai shiga a gaba, sai kuma sai je ya samu wani wuri sai ya tsaya a baya, wannan babu sallah gare shi. A ƙarƙashin haka muka ce waccan sallah ta ainihin waɗancan mutane da suka tsaya a bayan wancan sarki ba su da ita, saboda ga inda za su ci kenan, amma sai aka ce sahun na mai martaba ne. To amma babu inda hadisi ya zo a ƙarƙashin haka. Kun ji wannan jama'a? To na farko kenan. Idan kun fahimci wannan, to hadisi ya tabbata game da cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kadai. Amma me ma'ana hadisi? Ita ce abin da muka faɗi. In ya zama a gaban shi akwai inda zai shiga, amma in gaban shi babu inda zai shiga, sai tsaya shi kadai a bayan sahu ya sallah, sallah shi ta yi. Akwai wata riwaya ta wannan hadisi wadda ta zo a cikin littafin Mu'jam Tabarani Kabir, amma isnadin ta mawdu'i ne, riwaya ƙarya ce, da take cewa wai me yasa ba za ka fusgo wani ku haɗu ku biyu ba? Wannan hadisin fusgowa bai tabbata ba, riwaya ce munkara, Allah ya kiyaye mawdu'a. Don haka kun ji wannan jama'a.
Amma dangane da mata fa, idan za ku kasance maza ku biyu za ku yi sallah, mata kuma za su kasance su biyar, to za su kasance a can bayan ku ne. To idan mata suka haɗa sahun baya, sai ku kiyaye kamar yadda muka faɗi. Idan sahun nasu ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyar, to wanne ne na ƙarshe daga can ƙurya ƙarshen dama? To daga nan za a fara sahun mata. Haka za ta yi ta tahowa, haka za ta yi ta tahowa har a zo ga sahun da yake shine na farko a cikin sahunsu, to shine na ƙarshe a wajen cikewa. Don haka daga baya ya kamata mata su haɗo sahu, maza kuma daga gaba. Na san wannan matsala ce wadda mutane sun daɗe suna ta taɓurza a kanta, amma ku je ku karanta bayanan nan da ne a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 2, a inda Imam Bukhari ya kawo babin safu a sallah, da kuma littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Wannan yake cewa dangane da umarni da daidaita sahu, ya keɓanta ne ga liman ko har da ladan? Wato wani lokacin akan ji ladanai